Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Du'a sa'im idza hadara ta'am wa lam yuftir. An kawo abinci, mutum yana azumi bai ci abincin ba, ko lokacin cin abincin bai yi ba, ga abinci kuma an kawo, ko kuma an kawo bai ci ba. Manzo Allah da ya ce a hadisi Abu Huraira, riwayar Muslim rahimahullah, idza du'a ahadukum falyujib, in an kira ɗayan ku dai ya amsa. Fa in kana sa'iman falyusalli. Kaji, in an kira ɗayan ku walima ko an kira ɗayan ku cin abinci. Yanzu wata ran nace da kai, wani zo mu je gidana da Allah ka ci abinci, wani da Allah ranar Juma'a bayan Juma'a ina gayyatan ka gidana da Allah za mu ci abinci. To Annabi ya ce dole sai ka je, in dai gayyata ka aka yi ka zo ka ci abinci, wannan dole ne. In kana da uzuri sai ka ce do Allah ai ma afuwa, yanzu kai zaka nemi alfarma ai maka afuwa, kaga karamci ko? To idan azumi kake yi sai aka kira ka din, to idan ka je, manala ce fa in kana sa'iman falyusalli, idan azumi kake to sai kai addu'a, kai masa addu'a ka ce Allah sa albarka a cikin wannan abinci, amma dai ni azumi nake. Wa in kana muftiran falyuftir, idan ku daman muftir ne, an ce muftir wanda baya azumi yana shan ruwa, to ka ci abincin, kar ka ci. Yawwa, kar ka ci. Yace wa ma'ana falyusalli falyad'u, falyusalli falyad'u, kai addu'a kenan. Yawwa, kai addu'a. To me za ka yi? Jumhurin malamai suka ce kai addu'a ga wanda suka yi abincin gaba ɗaya, Allah ya yafe musu, har matar da ta dafa ita ma Allah ya mata afuwa ya yafe mata. Ba ka zo ka cika jakar ka su da hannun kai gaba ba. Wasu kuma suka ce a falyadu ana nufin addu'a shar'iyya, inda hali in lokacin sallah ne kai tashi kai raka'a biyu kai sallah a gidan a inda ka ci abinci din. Wasu sun faɗi wannan. Sannan kuma ya halatta idan an gayyace ka cin abinci kana azumi ka karya azumin, ba haram ba ne. Yi musamman kaga abincin mai muhimmanci ne, tsallake shi akwai matsala. Shi mai azumin nafila Annabi ya faɗa, as-sa'imul mutatawwi', as-sa'imu al-mutatawwi'u aminu nafsi. Mai azumin nafila shine aminin kansa, in ya ga dama in sha'a amda wa in sha'a aftar, in ya ga dama ya ci gaba da azumi, in ya ga dama ya karya. A wata riwayar, as-sa'imul mutatawwi'u amiru nafsihi, mai azumin nafila shine sarkin kansa, in ya ga dama ya ci gaba, in ya ga dama ya karya. So azumin nafila yana da saukin sha'ani, kuma in ka karya baka yi zunubi ba. Hey na ka ga dama da ka ga biri-biri kawai karya. Annabi ne ya faɗa fa, akram kallahu, kar wani ya ce kuwa an zo an yi karan tsaye ne. Shi ya faɗa, ya ce in ka ga za ka iya ci gaba ka ci gaba, in ka ga za ka karya karya. Yanzu wani Allah ya taimake ka, wani ya maka wata gayya mai muhimmanci, kuma ka ga ba take away, sai ka karya ka ci. Watakila wannan abincin ba sai kai shekara ma, dan wani ya dafa wani abincin ya kira ka, wallahi shekaru za ka yi baka samu irinsa ba. Shekaru haka ne mana malam, haka ne. Akwai abin da wallahi aka yi shekaru in dai ta kanka ne ba zai yi ka ci ba ma, kai ma ka ma ɗauke tsammani. Na ya ga Alai Muhammad yake cewa da shi da abokinsa, wani dan uwa ya gayyace su cin abinci, abokin nasa yana azumi, ya ce suka tarar da abinci ya fa kala 10 daban-daban fa, kala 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 10. Na gaya muku ni da ku, kai yanzu ka isa ka je kai abinci kala 10 a gidanka? 10 ka isa? Ya ce wallahi yana zuwa gaba ɗaya ya manta ma iya azumi. Ya zauna suka gyare abincin nan, wannan abinci ba banda abin sha, ga abin sha kala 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 kala. Ka san mata sun samu inuwa mai faɗi akwai fikira, za a yi ta yin abubuwa da yawa. In dai ka sake wa mata kuɗi to za ka sha mamaki. Yawwa, suka ci suka sha, sai da suka hawo mota sun zo suna tafiya, ce Alhaji ka san me yake faruwa kuwa? Ya ce ya kai? Ya ce wallahi azumi nake ba. Ya ce wallahi gaba ɗaya na manta ma ina azumi. Ya ce wannan abincin wallahi sai ya fi shekara bai gan shi ba. Ka ji abin da na faɗa maka? Sai ya fi shekara bai ga irinsa ba. To ya ka gani? Ta yanzu a maka wannan gayyar malam ka je ka ce kana azumi, sai dai in za su kukkulla maka wani abin kuma ka san ba kulluwa ma zai ba. Ka gyara zaman ka kurin, ka gyare shi, azumin wata Litinin din ka yi. Allah sa albarka. Na'am, azumin sai na nan bai karye ba, tunda ya manta. Azumin sai na nan bai karye ba. Kaga da ka bashi fatawa kawai ka ce ya jona. Ato.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.